Ne wajen ya ga ya ɓuya a cikinsu da kuma ya ga ya ƙara kwarjini. Yadda zai rufe fuskarsa za ka ga ya yi daban a cikin mutane, wannan sai ba shi daraja, sai ba shi kwarjini. Wa qad intasharat da'watul aswad al-ansi fil Yaman. Da yake duk wani abin ya taso sai ka samu wasu shedanu suna jagorantar wannan aikin, akwai wasu kuma shedanu da za su bi shi kan wannan aikin. An gane? Ka taɓa wayannan. Akwai wasu shedanu da za ka ga in shedan ya kawo shedanci, to zai samu wasu shedanu kuma suna bin shi kan wannan shedancin. In yanzu yanzu muna tashi a karatu, ka shiga Facebook ka fara tallan kyankyaso ne Allahnka, sai ka samu wanda zai ce ma wallahi kana faɗa na ga duk wasu rukunai ya cika kyankyasan. Ka je Indiya ka gani, kusan duk abin da ka sani akwai masu bautarsa. Akwai masu bautan gidan Ankabut fa, gidan gizo-gizo, ba gizo-gizon ba, gidan gizo-gizo. A taru barakallahu fi, ba magana su shanaye ba. Akwai. To shine yake cewa abin nan da'awarsa na shi annabi ne ta yaɗu a ƙasar Yaman, intisharan nas fi intisharan nari fil hashimi. Irin yadda ka san idan wuta ta samu rairayi, irin cin da wuta ke wa rairayi, haka da'awar ta yaɗa lokaci ɗaya. Idan yanzu ka samu ciyawa busasshiya ka cinna mata wuta, ka ga yadda wutar ke tafiya mana. Shi yasa yana daga cikin disaster da ake da shi a duniya shine wutar daji. Idan ta fara ci da asuba, kafin gari ya waye ankara, ta yi ɓarnar da a gari ma ba ta samu damar yin wannan ɓarnar ba. Wutar daji. Kuma Allah ne ke kunno ta. Haka Ubangiji ya jefo ta ta kama ci, sai ta yi ɓarna mai tsananin gaske. Maliki cewa wa qad sa'adahu ala dhalika ittiba'u qabilatihi min bani Mudhij lahu. Ya samu ƙarfafuwan wannan da'awar tashi na shi annabi ne da gudunmawar ƙabilarsa na Banu Midhij, su ma sun ƙarfafe shi. A ƙabila ce ai, kowa aka ce ga nashi ya zama kaza, ai zai so nashi ya zama. Yanzu kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Quraishi ne, da ya zo da annabta Qurayshawa sun mara masa baya da kuma gama garin mutane. To shi ma da ya zo da annabta shi ta ƙarya, mutanen sai suka ce a mu ma gashi namu ya samu, bari mu bar a da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu karɓi da'awar namu. Da mulki a gidan wasu ba gwanda a gidanku ba. Wa kanat yawma idhin min akthari qaba'il Yaman adadan. A lokacin kuma an yi dace duk ƙasar Yaman ba ƙabilar ta kai ƙabilar yawan mutane. Kaga zai ja hankalin mutane da yawan sunnan a ce ta su nawa, a ce sun ga su 10,000, su 20,000. Ba to abin da za a ce mutum 10,000 20,000 suna kaza, kai tsammanin ƙarya ne? Wa ausaiha nufuzan, kuma sannan babu wanda ya kai su yalwa wanzar da abu da aka sa su wanzarwa. To ayi kaza kawai zaka sun tashi sun fara. Wa ashaddiha ba'san, babu a kabilar Yaman ba wanda ya kai kabilar sa ƙarfin yaƙi, suna da ƙarfin soji. Duk lokacin da ko a yanzu a duniya muka fara magana, akwai ƙasashen da ba a ɗaga kara da su. G7 ba, irin su Rasha, su Amurka, su Koriya, su Japan, su ina, su ina, France, waye, ba a ɗaga kara da su saboda ƙarfin sojinsu. Idan yanzu kai ka fara tara sojoji da yawa da zai fara tunkaran yawan sojojinsu, sai su sa ma ido su ce me kake nufi da tara wayannan sojojin? In ka fara tara makamai da ya fara tunkaran makamai, sai ce me manufarka? In ka fara tunanin yin nukiliya, su fa sun yi suna da shi, amma ya su hana kai. Me yasa suka Iran? Saboda akwai expectation na yin nukiliya. Su fa suna da shi fa, wai ba za ka mallaka ba sun baka dama, saboda kar ka zama to straight. To tun da ƙarfin soji wani abu ne da ke firgita ƙasashe. Kama sa'adatu ala zalika qudratu ala iktira'il kadhibi wa talfiqihi. Malai ce kuma akwai wani abu da ya ƙara taimaka masa bayan yawan mutanen shi da suke yaɗa da'awar. Akwai ikonsa na ƙirƙiran ƙarya da kuma ƙage. Mutum ne wadda ya iya ƙirƙiro abu da zai dace da tunaninka. Ana zaune can sai shiru.
Yaya? Sai ce an mun wahayi ne. Wahayin me aka maka? Akwai yiwuwar daga nan zuwa sati guda za a yi ruwan sama. Dama fa August muke. Wannan akwai buƙatar ya gaya mana? Amma idan har Allah ya toshe basirarka, sai ka ana yi ruwa gobe, sai ka ce dama ya faɗa. Haka ya dinga wawantar da hankalin mutane fa. Maliki cewa wasti'anatuhu bil adkiya'i min atba'i ala dhalik. Bayan aikin ƙwarewarsa kuma ya nemi taimakon masu kaifin hankali a cikin mutanensa. Idan ka yi a sharp brain sai ja ka kusa. Kemis sharp brain sai ja shi kusa. Aminu sharp brain sai ja ka kusa. Sai ce to aiki ne na neman abinci. Harkar nan da ƙarya ce. Amma mu tare mu rufa kanmu asiri mu ci abinci. Kowa ya kawo gudunmuwar ƙwaƙwalwarsa kawai. Hasashenka da tunaninka da ka saba yi yana tabbata ɗin nan, ka kawo shi a sa shi a cikin wannan harkar ai tare. Shikenan. Yadda ka san da lata ai gun hanya ce a cikin nan ɗaki. Idan ka zo kai da asibahin farko kafin mutane su fito cikin harami ake zuwa kulle ta ita matar. A bata abincinta kakaf. Ba za a kulle sai kowa ya watse. Idan kai ga kana ta maƙe murya. Idan aka tashi da ita da masu zama a bakin ƙofar ɗakinta da su ake raba kuɗin. Da haka yanzu idan kai kana da wata ƙwarewa kan yanayin weather, daga kaga iska ta juya kaza za a fara zafi, iska ta juya kaza, wannan ƙwarewar taka sai ka zo ka gaya mishi. Can sai shiru, sai ci an masa wahayi. Ce wahayin me? Ce damunan nan Allah ya gaya mun cewa mutane sun fiye saɓon Allah. Damunan nan ba za ta yi ƙarko ba, tafiya za ta yi, da haka za a yi asarar amfanin gona. Wani manomi ne ba shi labari. Akwai dattawan da suka ga jiya suka ga yau za su firtin gobe. Idan damuna za ta yi tsawo akwai wanda suna ganewa. Idan damuna ba za ta yi tsawo akwai wanda cikin taimakon Allah ta jiriba yau da gobe na sa su iya ganewa. Experience ya yau da gobe akwai. To shine yake cewa yana neman taimakon masu kaifin hankali wajen yaɗa barnarsa. Faqad za'ama lin-nasi anna malakan minas sama'i yanzilu alaihi bil wahyi. Yana raya mutane cewa akwai mala'ika daga sama yana saukowa ya bashi wahayi. Wa yukhbiruhu bil mughayyabat. Mala'ikan kuma yana faɗa masa ababen da suke fake ba wanda ya sani sai shi da aka faɗa masa. Wa salaka liqna'in nasi bi sihhati za'ami hadha. Malai ce sai ɗauki hanyar nitsar da mutane da wannan ikirarin nashi. Misali kan shatta hanyoyi daban-daban. Idan yanzu ya fahimci kai damuwarka manomi ne, sai ya baka labarin ruwan sama, sai baka labarin ruwan sama, sai ya nitsar da kai suka tafi gona, ka je ka yi huɗa, za a yi ruwa sosai, Allah ya mun wahayi, kai ka tafi gona, za ka yi ko ba ka yadda ba, an ga haka damuwarka ai, kuma dama su kuke a ruwan saman ai. Idan kai ɗan kasuwa ne sai ce ma yana da, za mu ji labari yanzu yana da 'yan sa ido masu ɗan yawatawa a sassan ƙasashen da ke kusa da su, suna ji masa labarin kasuwa da inda ake tsammanin za a ci kasuwa sosai. In 'yan kasuwa suka zo sai ce Allah ya mun wahayi, mala'ika ya gaya min cewa kar ku je ku cin kasuwar Yaman, garinmu nan kasuwar ba za ta yi kyau ba, ku tafi ku je ku ci kasuwar Bahrain, a can ne za a yi ciniki. Kawai hangen nesan 'yan kasuwa ne. An fahimta? Da haka ya dinga wasa da hankalin mutane fa. Malik cewa fa kana yabuthu uyunahu, ya kasance yana watsa 'yan leƙen asirinsa su dinga zuwa cikin mutane fi kulli makan, duk inda ya san akwai strategic position na mutane sai ya turo 'yan leƙen asirin nasa. Liyaqifu lahu ala shu'unin nas, su dinga zuwa suna ji masa damuwoyin mutane wa shujunihim, da kuma matsalolin mutane da hirarrakinsu da damuwoyinsu. Yanzu kawai sai ya turo wani ɗan CID kawai shigo anguwan nan, yana zuwa sai ya ji muna ta hirar labarin in an yi ruwan sama muna ɗaɗa wando muna kaza muna kaza, ya babba da labari. Idan ya tafi kawai sai ya je ya gaya masa. Muna zuwa aka ce wayannan fa, sai wannan mutanen Gumari Jangate ne. Sai Allah ayya, Mala'ika ya sanar da ni cewa ranar Talata an yi ambaliya a unguwar ku. Kun gani ba inda naje ina nan. Mala'ika ne ya sanar da ni. Har mutane sun shiga ruwa, an yi kwana 3 ana shiga ruwa. Kuma ina mai sanar da ku cewa aikin nan an yi magana shekara 2 baya za a yi, ba samu an yi ba. Duk fa labari ya ji a anguwa, sai kuna zuwa sai fara baku labari. Ce wane da wane sun yi faɗa rana kaza, su wane sun fito sun raba su dambe, an fasa wane baki an cire masa haƙuri, gashi da cijo mai furfura. Labarin da ya samu ne yake maida muku. Haka shi kuma ya ƙware a wannan iskancin. Fi kabaya nufusihim, malai ce zai ne gaya musu ababen da yake cikin rayukansu a zaman da NCID shi suka yi, suka jijji damuwoyin mutane, sai ya zo ya dinga gaya musu minal amali, na daga burace-buracensu, wal alam, da abin da ke damunsu, damuwoyinku, burinku duk zai gaya muku. Wa kanu fil waqti nafsihi yuguruna haula'in nafs. Malaki cewa kuma a wannan lokacin, a dan wannan lokacin yana yaudarar mutane bil luju ilai, sai dinga cewa to ku yi imani da ni, ni annabin Allah ne, roƙon muku Allah ya yi muku wannan matsalan kaf, sai dinga muku wannan jan hankalin. Wa talabul uyuni minhu, kuma mutane daga su fara neman taimako daga waje, saboda ai ya faɗa muku matsalar ku ai. Kana zuwa ga ka rame, sai ce kana zuwa, dama an bashi labarin kai mai HIV ne, kana zuwa ga ka rame, shi kar kai magana, sunan ka wani, kana anguwa kaza, layi kaza, gida kaza, HIV ne ke damun ka, Allah ya sanar da ni, mala'ika ya mun wahayi, zan baka magani zaka warke. Kai ba ta damuwarka ba? Akwai labar da kake son ji in ba wannan ba? Haka ya kware a wannan iskancin. Fakanu idza ja'u, sun kasance idan mutane suka zo masa, wajaha kulli dhi hajatin bi hajatihi, sai dinga magana da irin matsalolin kowa. Matsalarka ita zai ma magana, matsalarka kowa matsalar shi zai gaya masa. Da yake mutum yana gaya muku sharp brain, yana riƙe matsalolin kowa. Wa ba da kullu sahibi mushkilatin mushkilatihi, sai fara gaya wa kowa matsalolinsa. Kai matsalar kaza ne, matsalar kaza ne. Kai spill ko? Akwai course guda biyu sai riƙe ka. Course na kaza da course na kaza a University of Maiduguri. Ba bosu kake ba. Akwai amma mai irin sunanka yana bosu, akwai ƙaninka yana bosu, shi amma yana geography, kai kana can kana karanta accountancy. Duk sai baka wannan labarurrukan. Kuma kamun ka zo ne aka daga aka yi briefing ɗinsa. Malai cewa arahum annahu muttali'un ala ma khafiya min asrarihim. Sai dinga nuna mutane cewa ai Allah madaukin sarki ne ya nuna mishi asiransu. Waqifun ala ma satara min khabaya nufusihim. Daka sai ya zama yanzu yana sane da abin da yake ɓoye a cikin zukatansu wadda ba wanda ya sani sai su. Amma an ji an jiyo gulma ne an zo an gaya masa. Wata amamahum min al'ajaibi, kana tsaye kawai sai wani abun mamaki. Tsohon matsafi ne. Ana zaune aka ce kai jama'a yau fa ana zafi. Subhanallah, zafi wallahi. Ai ya zafi ne yake damun ku? Eh, zafi ne yake damun mu. Zafi yake. Kwana nawa ba a yi ruwa ba? Kwana kaza. Daga bakin layi zuwa bakin layi muna nan da baƙi, ruwan sama ya sako kawai sai ku jiƙe. Matsafi ne ai. Kawai sai ku ji fa sha fa ruwa ya sako. Za ku tafi gida, amma fa Allah ya sai da cewa kan ku sai ruwa gida zai bige ku, ruwa zai bige ku. Kawai aljani sai su je su watsa muku ruwa. Haka yake. Wal gharaib, yayi wasu abubuwa baki da kuma ku sani ba. Ma yuzhilu uqulahum, abin da zai wofintar da hankalinku. Wa yuhayyiru albabahum, da kuma abin da zai ɗimotar da tunaninku. Har yanzu fa akwai irin wayannan yan iskan. Wani ya taɓa gaya min wani labari, bari ku ji. Ya je wajen wani goskan malami. Aram ce kai ka bi ni damun kanka, na sa abin da ya kawo ka. Boka ba? Eh mana. Aba ka ci malami bai. Ka san wannan daga nan ne zai ƙure ai, sai ya zama boka. Ce kar ka damu, na san me ya kawo ka. Yace to aramma ka sani? Yace na sani. Wanda ya ban labari ya ce a gaban shi abin ya faru. Ce kana aiki a ministry kaza, a waje kaza, Ka yi laifi kaza an baka query, ka yi laifi kaza an baka query. Yanzu wannan laifi na hukun dismiss ne. Ba wani ne shugaban ku ba? Ba wani ne shugaban ku ba? Ya ce eh. Sai to me ne zaka tada hankalinka a gabana ka zo dai? Ko kana so yanzu kawo shugaban ka din ya zo nan? Ya ce a rango yanzu shi na kawo karan shi. Yana jin wannan kawai sai samu waje ya zauna. Aran ma an ce za a kore ni aiki gobe Monday. Ce ba za a kore ka aiki ba. An gama mitiran Juma'a, an yi deliberations, an yi komai, muka tashi aiki ƙarfe 4. An ce gobe Monday za a kore ni. Ina ce maka ba za a kore ka din ba, kana ja, kana ja, ina faɗa, kana faɗa, ina cewa ba za a kore kana faɗa. Ka tashi ka tafi inda suka ce a kore ka. Ya ce a ba suna ce a kore ni ba. Ya ce ina zuwa. Wallahi ya shiga ɗakinsa ya ɗauko fayil ɗin shi na wajen aiki, ya ce ba wannan ba ne fayil ɗinka? Ya buɗe fayil ɗinsa ya ga first appointment ɗin shi, confirmation ɗinsa, permanent pensionable ɗinsa, da query letters ɗin, da letter dismiss ɗin, da komai. Ya ga fayil ɗinsa na ofis ɗin gashi na a hannun mutumin. Ya ce ka duba in ba naka ba ne, ya duba ya ga komai nashi ne. Ya ce shine aran ma. Ya ce kana son cire takardar koren ne yanzu? Ya ce a kana cire. Ya ce to ba za a kore ka aiki ba, tashi ka tafi. Kar ka damu, ba za a kore ka ba. In gobe an kore ka dawo, zan sa mayar da kai. Ba ni fayil ɗin. Yau ga fayil ɗin cikin ɗakinsa. Mutumin da ya tashi ta aiki wa shiga idan Monday, ya kafa hular shi a 90 degrees. Ya shiga wajen aiki yana babbasarwa. Ba yana da wani abu da ya taka ba? Yana zuwa farm sec ɗinsu ya kira shi. Ya ce yanzu kwamishina ya kira ni. Ya ce ya ga alama kana da mata da yara. Ya ce a maka afuwa na ƙarshe. Ya ce to na ji. A gaya kwamishinan na gode. Yanzu waye yake gani hana kuran shi a aiki? Ka gane? Wanda waye ɗauko fayil ɗin? Aljinu suka ɗauko fayil ɗin. Su suka ɗauko suka kawo, su za su mayar. Da haka irin wa'annan bokayen da haka suke shan hankalin mutane. Fama labitha ana azuma amruhu. Kafin ka ce me, malai ce labarin shi ya karaɗe ko ina, wasdarat shuhuratuhu. Shuhurarsa ta bayyana a ko ina sai labarin shi ake ji. Wa kathura atba'uhu, mabiyansa kuma sai karuwa suke. Fa wathaba bihim ala Sana'a. Kafin ka ce mai mabiyansa kawai sun riga sun tabbata sun yi ƙarfi a Sana'a, sun wathaba min Sana'a ala manaqil ukra, daga Sana'a kuma suka dinga watsuwa, suna watsuwa, suna ta yin ƙarfi a wajaje daban-daban. Hatta danat lahul bilad. Wanne sa garuruwa duka suka fara zuwa suna gurfana gaban shi saboda kar yayi ƙarfin da zai kai musu yaƙi. Alwaqiyatu ma baina Hadramaut, duk garuruwan da ke tsakanin Hadramaut zuwa Ta'if dukka suka mara mishi baya. Wannan fa na baka labarin Annabi fa yana cikin jinya, manzo Allah bai rasu ba. Aka fara wannan yamutsin. Tsakanin Hadramaut zuwa Ta'if kilomita 26. Sannan wa ma bainal Bahrain wa Adan, sannan mutanen da kuma da ke tsakanin Bahrain har zuwa Adan su ma dukka suka kawo baya su. Tazara ce mai nisa, kilomita 1194 ne. Tsakanin Bahrain zuwa Adan 1594 kilometers, kilomita 1594. Dukka garuruwan suka yi masa mubaya'a. Walam mastatabba al'amru, malici lokacin da al'amarin sa ya tabbata kuwa, la Aswad al-Anasi wala lahu al-bilad wal ibad, garuruwa duka suka ba da mubaya'ar su, mutane duka suka yi mubaya'a nashida. Daga nan kawai sai yayi sauri fi tabbu'i mu'aridihi, sai fara tunanin yanzu next on target shine musulmai na gaskiya mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam za su kawo mun hari. Ai ba za a bar shi ba, ai ba arne ba ne. Za a kamar yadda aka yaƙi Qurayshawan Makka, aka yi Badar, Uhud, kaza kaza, za su kawo mun hari. Da aka yi sai fara ƙoƙarin yanzu ya zai je tare su. Dukkan kishiyoyinsa a addini sai fara tunkarin su. Wa man atahumullahu imanan rasikhan, ya fara ƙoƙarin tunkaran wanda Allah ya ba su imani tabbatacce bidinihi alqawim, a cikin addinin sannan mai ƙarfi, wanda Allah ya ba su imani tabbaci da addinin sa mai ƙarfi, ya fara tunkaran su ya zai ya kawar da su. Wa yaqinan thabitan bi nabihil karim, ya fara tunkaran wanda suke da yaqini tabbatacce game da annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa wala'an sadiqan lillahi wa li rasulihi, kuma fara tunkaran wanda suke da cikakkiyar da'a ga Allah da manzansa, ya ce duk a kawar da su ba ku za su tona min asiri. Wa jaharan bil haqqi, Dukkan mutanen da suke ƙoƙarin bayyana gaskiya ya fara fito na fito da su dan kastona mishi asiri. Wata saddiya lil batil, dukkan mutanen da ke tunkaran ƙarya su fara da ita, shi ya fara tunkaran su dan in suka tona mai asiri za a gane matsalarsa. Fajala yabtish bihim fi qaswatin qasiya, da ka sai fara kai musu hari, ya fara damƙansu da ƙarfi mai tsananin gaske da bushewar zuciya. Wa yunzilu bihim ashaddan nikal, da aka yi fara kuma kai musu hari da kamu mai tsananin gaske. Wa kana fi ɗari'ati ha'ula'i Abdullahi bin Thawbin, a cikin wayannan tawagar mutanen da ya kai wa hari yana so ya raba su da duniya dan kada asirin shetonu, akwai Abdullahi bin Thawb, shine wannan bi al-mukanna bi Abi Muslim al-Khawlani, wanda ake kira kunya da Abi Muslim al-Khawlani, shine wannan mutumin. Bari ku ji. Kana Abu Muslim al-Khawlani rajulan sulban fi dinihi. Shi wannan Abu Muslim al-Khawlani mutum ne wanda yake tsaye kyam akan addininsa, no shaking, qawiyan fi imanihi, mutum ne mai cikakken ƙarfin imani, anidan fil jari bil haqqi, mutum ne wanda yake da jajircewa wajen bayyana gaskiya. La yakhafu fillahi lawmata la'im, babu ruwansa da kai, zai tsaya ya gaya ma gaskiya ne, in zaka fashe ka da baka fashe ba. Qad akhlasa nafsahu lillah, ya riga ya tsantsance rayuwarsa gaba ɗaya ba wa Allah. Fa a'rada an dunya wa zinataha, wanda yasa sai kauce wa dukkan adan duniya da ƙawarta. Wa zaida fi zukhrufil aishi wa mata'ihi, da aka ya kaurace wa dukkan wani kyalkyalin duniya da kuma rayuwa na jin daɗin duniya, duka ya kaurace ci baya su, kawai shi ya zai sami yardan Allah. Wa nazara hayatahu li ta'atillah, yayi bakancan rayuwarsa ya ba da ta ne gaba ɗaya ma Allah da'a, wa da'awati ilai, da kuma kira zuwa ga addinin Allah. Wannan ya ba wa Allah rayuwarsa cewa an Allah yadda bazan dina ba, akai kuma nake so in mutu. Wa ba alfaniyata bil baqiya, ya sayar da mai ƙariya tace duniya, bil baqiya da wanzaziya tace lahira. Bai as-samahi, cinikin da kuɗin wadda aka siyar bai kai ya ka akan ya cinikin wadda aka siya ya ninninka kuɗin wadda aka siyar. Kenan ya yi cinikin duniya da kaman ka ce kwandala, ya siya lahira da biliyoyi. Ya ɗauki duniya ba a bakin komai ba, lahira ce ɗauka da matuƙar tsada. Ai kuma ta kai ala inna salatallahi ghaliya, ala inna salatallahi aljanna. Manzo Allah ya ce kayan sirwan Allah yana da tsada, kayan sirwan Allah shine gidan aljanna. Fa hallahu an-nas min nufusihim manzilatan rafi'a, wanda yasa mutane suka so shi, suka bashi gurbi mai matsayi mai girma a cikin zukatansu. Wa ra'u fihi rajulan Tehran nafsi wan nafsi, wannan yasa suke kallon shi mutum ne mai kyawun zuciya da kuma ƙoƙarin sababin nan yin ababai da za su faranta Ubangiji. Mustajabat da'awati inda Allah. Allah ya kai shi wani matsayin da yanzu in yi addu'a Allah ya karɓa. In yanzu ka ɓata mishi rai, ya ce ya Allah ka kashe min wannan mutumin, wallahi sai da ka yi burburwa kaman kaza ka faɗi ka mutu. In dai roƙi Allah, to shi Allah ya bashi mustajabud da'awa, istijabati da'awa. Yana roƙon Allah zaga Allah biya masa buƙata, saboda baya sabo kuma yana bin Allah sau da kafa. Wannan yasa ya zama waliyin Allah. Daga ya roƙi Allah, Allah sai biya masa buƙata. Malai yake cewa waqad arada al-aswad al-ansi an yabtisha bi Abi Muslim batshatan jabbara. Shi wannan arnan sai yake so ya wa Abi Muslim al-Khawlani wani kamu kamu na cikakken ƙarfi. Tabuthul hala'a wal jaz'a, wanda wannan kamun da zai wa wannan babban malamin za ta yaɗa labari, wanda wannan labarin zai sa firgici da tsoro fi nufusi mu'aridi da'awatihi, zai sa firgici da tsoro a zukatan dukkan wanda suke ƙoƙarin fito na fito da da'awarsa fi sirri wal alani, wanda suke a fili wanda suke a ɓoye, duk za su tsorata. Sai an ce an kashe wancan malamin, an kashe wancan malamin, zaka ji su ma gaba ɗaya sun ce da'awar mun daina. Dama ana kashe dan a daina ne ai. Wa taqma'uhum qam'an, malai ce kuma wadda za ta tsorata su ta mai da su kan abin da suke kai na addinin Allah, ta hana su. Fa amara bil hatabi, shi wannan arnan sai sa aka shiga daji aka tara masa itace, bi an yukaddasa fi sahatin min sahati Sana'a, Yace a tara masa wannan itacen, a samu wani wawa keken fili a tsakiyar Sana'a. Yukaddasu shine yajma. A tara masa itace a wawa keken filin Sana'a, wa an yudrama fihi naru, a cinna wa itacen nan wuta ya kwane wuni na ci. Wada annasa ila an yashhadu istitabata faqih al-Yaman. Sai ya shelanta mutane gaba ɗaya su fito garin, duk mutanen garin kowa ya fito. Ya shelanta cewa babban malamin da ya fi kowa malinta a ƙasar shine Abu Muslim al-Khawlani, shi ma zai tuba daga bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya bi shi. In har wannan malamin ya bar bin manzo Allah ya dawo ya bi shi, ai shikenan duk gari za a bi shi ai. Wa abidiha, kuma yafi kowa bauta a garin Yaman shine Abu Muslim al-Khawlani, wa iqrarihi bi nubuwwati, cewa Abu Muslim al-Khawlani zai iqrari cewa shi annabi ne. Zaka ce mutum ya iqrari da annabta ko shine ka tara masa wuta? Malaka hankali wannan harkar? A ce ya zo ya yi imani mana haka baki mutane su yarda, amma ka tara masa wuta, an ya imanin ma an san dole ce ai. Wa fi waqti al-muhaddadi aqbala al-aswad al-ansi ala as-sahati allati iktazzat bin nas iktizazan. Lokacin da aka shirya cewa za a ƙona wannan malamin idan bai yadda da annabtan shi Abul Aswad al-Ansi ba, an mutane sun yi cincirundu, an zagaye wutar daga nesa ba zuwa kusa da ita. Kawai sai ga arnan ya fito yana cikin fushi, ya zo ya samu waje aka ajiye masa waje zauna. Wa kana yahuffu bihi tawaghituhu wa kibaru atba'ihi, ya kasance manya-manyan ɗagutan shi suna kewaye da shi da kuma manya-manyan mabiyansa. Ya taho a cikin daula, mutane 20 tanan 30 tana tabbaza kafaɗa yana tahowa. Wa yahuduhu harasuhu wa qadatu jundihi, masu gadin shi da sojojin shi da duk suna gadin sa da kuma komandojin shi na yaƙi, cikin full squad an sa kit, an sa kayayyakin yaƙi, an rako shi. Duk fa wannan wai ana ta wannan barazanan kan mutum ɗaya ne, in bai yadda cewa shi annabi ne zai ƙona shi. Irin abin da aka Annabi Ibrahim. Fajalasa ala kursiyihi alazim, an ajiye masa wata katuwar kujera ya zo ya zauna a kanta. Alladhi nusiba lahu qubalatan nar, an ajiye masa wannan kujerar ne tana tunkaran wutan, ya zo ya zauna. Wa qila ilayhi Abu Muslim al-Khawlani, can sai aka jawo Abu Muslim al-Khawlani ala mar'ayin minan nasi wa masma', mutane suna kallon shi, mutane suna ji, aka ce ta wannan malamin shi babban malamin ƙasar Yaman fa, gashi an kawo shi ban Allah nan zai kona shi idan wai bai imani da annabtarsa ba. Daka falamma sara bayna yadayhi nazara ilaihi taghiyatu al-kadhabu fi khuyala. Da aka kawo Abu Muslim al-Khawlani za a wuce da shi ta gaban katan arnan, arnan sai yake masa kallo cike da girman kai, makareci yana kallon cike da girman kai. Thumma nazara ila nari, da ya gama kallon Abu Muslim al-Khawlani sai ya kalli wutar da za a kona shi, allati ta'ajjaju amamahu fi darawa, wadda wutar gata nan tana ci a gabansa ci mai tsananin gaske. Thumma altafata ilaihi wa qala, da shi abun nan arnan ya kalli Abu Muslim al-Khawlani, ya kalli wutan, sai ya juya ya ƙara kallon Abu Muslim al-Khawlani sai ya ce masa atashhadu anna Muhammadan Rasulullah, har yanzu kana shaida cewa Annabi Muhammad dan aikin Allah ne? Qala na'am. Abu Muslim al-Khawlani ya ce ƙwarai, ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, ina mai ba da tabbaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan aikin Allah ne kuma bawan Allah ne. Wa annahu sayyidul mursalin, ya ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban dukkan annabawa. Sai ya ce masa wa annahu khatamun nabiyyin aidan, manzon Allah kuma shine cikamakon annabawa, bayan shi babu wani annabi, duk wanda ya ce shi annabi ne ƙarya yake. Faqaddaba al-aswad al-ansi, yana faɗin wannan magana cewa manzon Allah shi annabin ƙarshe, a take asul ansi ya ƙara ɓata rai, wajahu ya ɓata fuskarsa, wa zamma hajibaihi, ya tattare fuskarsa ya ɓata rai, ya kalle shi ya ce wa tashhadu anni rasulullah, to yanzu na ji ka shaida cewa ni ma annabin Allah ne? Faqala, a wannan Abu Sula Kwalani sai ya ce inna fi udhnayya sumaman, kunnuwana ba sa ji fa, fala asma'u ma taqulu, abin da ka faɗa na biyun nan ban ji ba. Faqala aswad, Aswad al-Ansi sai yake cewa idan in dai har abin da na farkon ya ji, na biyu ce bai ji ba, kina so ya karyata ni cewa ni ba annabin Allah ba ne, aqdhifuka fi hadhihi an-nar. Yace in dai baka yi da cewa ni annabin Allah ba ne, zan ɗauke ka in tsindima ka cikin wutan nan. Faqala Abu Muslim Kaulani sai yake cewa in fa'alta, in ku har kamin aka, ittaqaitu bi hadhihi an-nari, na samu tsaro da wannan wutar da ka tuwon da kai kunna ta, allati waqudu hal hadab, wadda makamashinta itace ne. In Allah na san zan samu tsaro da ita, naran zan samu tsaron shiga wata wuta wadda waqudu hannasu wal hijara, makamashinta mutane da duwatsu, alaiha mala'ikatun ghilazun, a cikin ta akwai mala'iku masu tsananin ƙarfi, shidadun masu aiki da ƙarfi. La ya'suna Allah ma amarahum, duk abin da Allah ya ba su mani shi suke yi, wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa tsallake umarnin Allah, daga an ce su umarnin Allah suke bi, za su kama ka saka cikin wancan wutar kai kuma. Da kan kasa na a nan, ai ka wutar ne shiga ta lahira ne ai. Faqala Aswad, arnan sai ya ce lan a'ajjala alaika, shi to ba zan ga kona ka ba tukunna. Wa sa'utihu lakal fursata lituraji'a aqlak, shi zan baka wata dama ka yi tunani da kwakwalwarka ka ba da ansa. Thumma ada alaihi su'al, sai ya ƙara maimaita masa tambaye ce a tashhada anna Muhammadan rasulullah, ce shin kana shaida cewa Annabi Muhammad dan manzon Allah ne? Fa qala na'am, ya ce ƙwarai na shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam dan aikin Allah ne. Ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, na shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, dan aikin Allah ne. Wa annahu arsalahu bidinil huda wal haqq, Allah ya turo shi da addinin gaskiya da shari'a. Wa khatama bi risalatihi risalat, duk annabta zuwan manzon Allah ta riga ta kullu. Duk wani annabi da ya ce shi ne a bayan manzon Allah ƙarya yake, zuki ta malla ne. Fazdad al-aswad hanaqan, Abu Muslim kawai ya faɗin wannan, shi Aswad al-Ansi kawai sai ƙara fusata. Wa qala sai ce wa tashhadu anni rasulullah, amma ka shaida cewa ni ma annabin Allah ne ko? Fa qala Muslim, Abu Muslim al-Khawlani sai ya ce amma akhbartuka, ɗazu ban baka labarin cewa anna fi udhnayya samaman, kunnuwana wannan abin da ka faɗa ba su ji ba. Fala asma'u maqalataka, wala wannan abin da ka faɗan ba, shi wannan ɗin ba, wallahi ban ji ba fa, ban ji ba, kunnina ba sa ji. Shi wannan abin da ka faɗa na biyun bakinka ne yake motsa amma ba na ji. In ya ce ka shaida Annabi Muhammad dan aikin Allah, ya ce eh na shaida. Ni fa sai ce me kace? Ban ji ba fa, kunnuwana ba sa ji. Fastashaq al-aswad al-ansi gaizan, kawai a take sai fusatar Aswad al-Ansi ta tsananta, min saramati ijabati, saboda yanayin ansar da Abu Muslim al-Khawlani yake bashi mai tsananin nan, kawai sai ya ƙara fusata. Wa hudu'i nafsihi, kuma abin mamaki shine gashi ne shi Aswad al-Ansi, shi Abu Muslim al-Khawlani yana ba da ansa mai tsanani kuma amma hankalinsa a kwance, babu firgita, babu tsorata, babu razana. Wa sakinati jawarihi, hannun shi baya karkarwa, bakin shi baya ka saboda gudun kar a sa shi a wuta, hankalin shi a kwance a nitse. Wa hamma bi an ya'mura bihi fayulqa fin nari, sai mutumin ya ce kai, ina wadda na wakilta za su kama shi su wurga shi wuta? Suka ce ga mu nan. Lokacin da ya wannan yunkurin, inda zalika taqaddama minhu Kabiru tawaghiyatihi, a take sai manya-manyan arnansa na kusa da shi a arnancin sai suka zo kusa. Wa hama safi udhunayhi qa'ilan, sai suka ci a kunnen shi, suka ce alan guru dan matso kusa, ka kunnen ka. Sai ka kunnen shi. Sai suka ce sa inna rajula kama arafta, sai suka ce kaga wannan mutumin kamar yadda kai ka fi kowa sani, bahirun nafs, zuciyar shi tsarkakakkiyar zuciya ce, mustajabu da'awati, duk garin nan kowa ya sani in ya roki Allah a take Allah yake karɓa. Wa inna Allah lan yakhdhula mu'minan, Allah madaukakin sarki kuma bai bar taimakon mumini, lam yakhdhulu fi sa'atin min sa'ati shidda, Allah ba zai taɓa tozarta shi a irin wannan lokacin da ya fi fuskantar tsani a rayuwarsa ba. Idan a da ana zaune lafiya ya addu'a Allah ya karɓa, yanzu kuma da yake cikin tsanani ai shine fi dace Allah. Amma yujibul mudarra idza da'ahu yakshifu su. Allah ne yake ansa irin wanda yake cikin tsanani. Yanzu is the right time Allah ya fi karɓan addu'ar sama.
Wa innaka, suka ce masa ya kai shugaba ka saurara, ina laqaitahu fin nari, in ka kuskura ka jefa cikin wutan nan, wa najjahu Allahu minha, ya fito irin da Annabi Ibrahim ya fito yana tafiyar sa, hadamta kullama banaitahu fi lahzatin wahida. A sakan ɗaya ka rusa annabta ka gaba ɗaya. Ya tabbata naka ƙarya ina shi ne gaskiya. Manzala da yake bi ya tabbata annabcin manzala ne gaskiya. A sakan da zaka rusa naka duka. Kun tuna labarin Rabbul Gulam? Amanna bi Rabbul Gulam? Haka ya faru ai. Sarkin ya kashe shi kasa, sai ya ce sarki kana ta wahalar da kanka, ana ta kashe mutane don su kashe ni, bari in baka shawara. Sarkin da yake wawa ne ya ce to bani shawara, wai ka ji fa ya za a yi yaro? Ya ce ka ɗauki kibiya a cikin kurtuna, ka ɗauki kwarina, ka sa, ka ɗauki bakata, ka sa kibiyar a cikin bakata, ka harbe ni. Amma idan za ka harbe sai ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan zan harbi wannan yaron da sunan ubangijin yaron, kuma shi mutum jaki shi ma Allah ne. In ka za ka kashe ni, amma matuƙar baka kira sunan ubangiji na ba, ka kira sunanka, kibiyar za ta wuce ne ba ta same ni ba. In na haka zan kashe ka. Ce ƙwarai ma kuwa. Yace kuma ka tara mutanen gari. Wawa ya taro mutanen gari za a kashe yaro. Ya ɗauki kibiya ya wuri ya harbi yaro, ya ce bismillahi rabbul gulam. Yana kibiya na cikin yaro, sai yaro ya faɗi mutu. Mutanen gari a cikin suka ce Allahn yaro ne Allahn gaskiya, kai da mai fitsari da kashi kai Allahn ƙarya ne. Eh mana, yana fa da mata, yana tsugunnawa ya bayan gari, yana tsugunnawa ya fitsari, ran shi yana ɓaci, yana yin zazzaɓi, ta ya zai zama Allah? To shi ma sai yake cewa, sai suka ce masa idan ka kuskura kai wannan aikin, in Allah ya fidda shi a wutan nan, wallahi duk abin da ka gina duk zai rushe. Wa dafatan nasa ila al-kufri bi nubuwatika daf'an, kuma kai da kanka tura mutane da su kafircewa annabtanka, kai da kanka sa su, dan kai ka nuna musu cewa kai ba annabi ba ne. Wa ina haraqtahu an-nara, wa ina haraqatahu an-naru, idan kuma wutar ta kona shi, izdadan nasu bihi ijaban, to mutane za su ƙara mamaki da shi akan mamakin da shi suke da shi akan shi da, walau ikbaran, mutane kuma za su ƙara ganin girmansa. Saboda ai sun san in a ce bai yadda cewa Allah Allah ba ne, ba zai yadda a sa shi a wuta ba. Zuwan da ya yadda a ƙona shi, ai yana da yaƙi da ubangijinsa ne ai. Da haka zai ƙara daraja a idan mutane cewa imaninsa na gaskiya ne, ba na cuwa-cuwa ba ne. A shigo nan da bindiga a ce duk wanda bai zama arne ba za a fasa mai kai da bindiga, ga wanda za su yi ridda yanzu ana. Ce kai duk wanda bai zama arne ba yanzu fasa kanshi za a yi da bindiga. Ki bara ba ku misali, a sa a kai na aimun pau ko kai na ya fashi. To Yakuba, Jesus is the Lord. Tun yaushe wallahi tun yaushe kana buƙatar siya ma wanda wani karatu ne? Eh fa Malam Muhammad, magana Allah ba? Ah, illa man ukra qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. In dai har dole ce da sa ka kafirta, ba ka laifi a wajen Allah. Wani fa ya yadda ma an ya ga bindigan ya ci ya yi kafircin gaskiya. Wuri ina zan fa in aka gama aka sauke bindiga, aka canja kukin, aka cire magazine, ina zan fara zuwa service EYL ko kuma Deeper Life? Shi ya riga ya tafi duka ba. Eh, tun shi. Da haka a yadda a ƙona shi dan addininsa, shi wani ɗaukaka ne gare shi. Mutane za su yarda da cewa kai in imaninsa ba na gaskiya ba ne, in annabinsa ba annabin gaskiya ba ne, wallahi ba zai yi wannan ƙuddin balan ba. Yadda a ƙona shi yake tabbatar annabcin annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙaryar annabcin shi wannan alasul la'ansi din. Wa rafa'uhu ila masafi shuhada, ko mutane za su na kallon shi a matsayin shahidan. Manzo Allah ya ce wanda ya wuta ta ƙona shi shahid. Famunna alaihi. Su wannan mutane suka ce ka san me muke so da kai? Kawai ka masa afuwa, bi tlaqi sarahihi, ka ƙyale shi kawai ya kama gaban shi. Wanfihi an min albiladi, amma ka ce mishi ya bar garinka.
Warih minhu, sai ka huta da matsalolinsa kawai na da'awar, kana da'awa yana rusa maka. Wastarih, kai ma sai ka huta, ya bar garinka. Fa aka da Aswad bi mashurati dawutihi. Aswad al-Ansi da ya tsaya ya kalla abin, kuma fa haka ne ba? Ce wallahi haka ne, ce wallahi haka ne fa, kuma gaskiya fa. Ka san dama abin tuwo ake ci. Ba gaskiya ba ne, tuwo ake ci. Ka san harka ce wadda kawai muna yin ta ne dan eh fa, to kaga yanzu gidan abin kuma ya tashi, ai kuma kasuwa ta kulle, ai yasa ta kulle fa, kawai a kore shi, kawai a kore shi, ba a yi wani barazana barazana a kore shi. Wa amarahu bi mughadaratil bilad bi sa'atihi, ya ce amma ka ce masa yanzun nan daga nan kare koma gida, ya bar garin nan. Shikenan ana ce masa to kai Abu Lasir da an siya ma afuwa, an fasa saka auta saboda wasu dalilai, amma daga nan ka bar garin nan. Yammama Abul Muslim al-Khawlani wajhahu shatr al-Madina. Ana cewa ya bar gari, ya ce gaba ta kai ni gobe ta Jos. In bar gari aka ce ka bar gari, ya ce magana ta kare. Daga nan kawai juya sai ɓangaren Madinan manzon Allah. Wa kana yumanni nafsuhu bi liqa'i rasul, dama yana kwadayin ya ga ya zai hadda manzon Allah. Yana raye fa, annabi na raye, bai samu dama ya zo Madina ba ne, yana kwaɗayin ya ce shikenan dama ta samu, kawai sai gani ga manzon Allah. Fa huwa qad amana bihi qabla an taktahila aynahu bi ru'yatihi, yayi imani da manzon Allah kafin yayi ido huɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da manzon Allah. Wa tafraha nafsuhu bi suhbatihi, kuma ya ji daɗi a ransa ya zama sahabin annabi. Lakinnahu ma kada yablughu hawashiya Yathrib, yana zuwa baki bakin garin Madina zai shiga gari, hatta balahu na'ayun nabi salawatullahi wa salam alaihi, kawai sai labarin cewa yanzu na annabi ya rasu. Yana zuwa bakin gari kawai sai ya samu labarin ai yanzu ana wani da gaske, wallahi da gaske. Ba ya gaya maka ba wani mahayin doki ba, shi gaya cewa yanzu na annabi ya rasu. Me yake faɗa? Aka ce annabi ya rasu. Ko yana kwaɗayin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya samu labarin rasuwan manzon Allah. Wa qiyamu Abubakar Siddiq ala khilafati muslimin ba'dihi, kuma yanzu Abubakar ne zama khalifa a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa hazina ala wafatin nabi, da haka yayi fushi, ya shiga damuwa matuƙa bisa rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Huznan khalata suwaida a qalbihi, bakin cikin da ya mamaye dukkan jijiyoyin zuciyarsa. Kai rasuwan manzon Allah mu ma yanzu ya muke ji, balantana a ce ka taho ka fara hango gidajen Madina, kana zuwa bakin garin kawai sai aka ce maka annabi ya rasu. Ya zaka ji? Ai zaka ji wani abu a ranka, ai kai abin ba zai kwatantu ba kawai. Ya zama muka tuna mazu rasuwan manzon Allah ya muke ji a ranmu. Ina ma a ce mana da mun gan shi ido huɗu mana, ina ma a ce da mun haɗa hannu da manzon Allah, ina ma a ce da mun gagara garin fuskar saboda kwarjini mana, ina ma a ce da manzon Allah ya kira sunanka mana, ina ma a ce da manzon Allah, ina ma a ce wal Allah kai sa'a ma ka zama cikin wadda manzon Allah zai ce ya Muhammad ka je ka karanta wa na Qur'ani. Wasammanillah, Allah ya kira sunana a karanta mun Qur'ani. Eh, wasammaka Allah, Allah ya kira sunanka. Ko manzo Allah ya ce wani karanta mun Qur'ani, kai da ce Abdullahi dan Mas'ud karanta mun Qur'ani, ya ce ya manzo Allah karanta ba kuma aka saukarwa, ya ce karanta so nake in ja wani bakin da ba ni da ba. Annabi kai karatu bai maka gyara ba, sai ka san ruwa ta shayi. Kai karatu annabi ma gyara ba, har karatun kai sa manzon Allah hawaye. Haba, ai qudil amru alladhi fi tastaftiyan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.